Wato jama'a, mun zo ne mu kare muku ƙarin bayani akan yarjejeniyar da ake ta cece kuce, wanda ƙasar America da ƙasar Yahudu suka fito suka ce ƙasar Iran ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta, ta kai mata manya-manyan hare-hare. In ba ku manta ba, a jiya da daddare na yi muku wani bidiyo akan cewa to gashi ana maganar sulhu, suna kai mata hare-hare, wanda hare-haren ba dan jamhuriyar musulunci tana da kwaran kayan aiki ba, irin mugu-mugun hare-haren da suka yi mata, wallahi azim ba dan ta tare su ba, da a ce sun shiga, da yanzu wani zance ake yi ba wannan zancen ba. Jamhuriyar musulunci jiya da daddare ta samu nasarar kakkaɓe muggayen jirage da muggayen missile wanda ƙasar American da ƙasar mamaya suka turo a daidai lokacin da suke yada cewa an samu tsagaita wuta. Wanda jamhuriyar musulunci a safen nan ta maida murtani, wanda bayan ta maida musu murtani kuma jamhuriyar musulunci ta samu nasara, wato ƙasar Iran ta samu nasara a kansu, wanda ta yi musu ɓannar da ina ga tun da aka fara yaƙin nan ba ta yi musu ba. Ta lalata musu gine-gine, ta kashe musu rayukan da har yanzu ba su fito sun faɗa ba. To yanzu abin da yake yawo a media shine wai ƙasar Iran ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta, wai ƙasar Yahudu ce take cewa wai ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai ka ce jama'a mun manta da baya. Idan ba ku manta ba, ya aka yi a Lebanon? Sulhun da aka yi da dakarunmu na Lebanon fa, awa 3, awa 3 da yin sulhun, ƙasar mamaya ta fara kai hare-hare, ta karya yarjejeniya kusan 3,000 da wani abu da yin yarjejeniya da aka yi tsakaninmu da dakarunmu na Lebanon. Wanda ba dan dakarunmu na Lebanon sun samu matsala daga cikin gida ba, da tuni sun dawo yaƙin. Bayan ta sun karya yarjejeniya, suke ƙoƙarin jawo dakarunmu na Lebanon akan su zo su kama musu yaki a lokacin da an gama shiri da matsalar cikin gida, wato da gwamnatin Lebanon, daga dakarunmu na Lebanon sun fito, su ma su fito, sai a haɗa faɗan gida, faɗan musulmi da musulmi, wato juna. Sai dakarunmu na Lebanon suka ja baki suka yi shiru. Idan ba ku manta ba, ya aka yi a Gaza? An je an yi magana sulhu, har muna jin daɗi cewa an yi sulhu, har munafukan ƙasashe sun fara turo da gine-gine da abinci, za a zo a gina Gaza. Ina ganin an yi shirin, yau washe gari jamhuriyar musulunci a ƙasar mamaya ta lalata shirin, ta ci gaba da kai hare-hare, wanda har yanzu bata tsaye da kai hare-haren ba. To fa wai irin wannan sulhun fa suke so su yi da jamhuriyar musulunci. Muna sulhu da ku kuma muna kai muku hari. Ban san kuma ƙasar Iran daidai take da su ba, irin yaren da suke ji irin su take yi musu. Irin yaren da suke take yi suke ji da wanda suke yi, kun san su har yanzu wato faɗan zamba cikin aminci suke yi. Har yanzu ba su fito gaba da gaba kamar yadda jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito musu gaba da gaba ba. Su fa suna yi a munafurce ne, ita kuma tana musu cewa na isa, in kun isa ku harbo ya shigo. Yanzu jiya aka yi maganar sulhu, jiya jiya suka fara kai mata harare. Bayan mai da murtalan da ta yi, ba ƙaramin ɓanna ta yi musu ba, ɓannan da ya wuce ɓanna ɓanna. To yanzu gashi nan sun zo ta musu ɓannar da ya wuce tunani. Yau ƙasar mamaya ta take cewa wai ta karya yarjejeniya, kuma a asali su ne suka karya yarjejeniya, yaran da suke ji ne yaran ake yi musu. To muna so mu gaya muku cewa maganar sulhu, in dai da ƙasar mamaya ne, wallahi sulhu ba za a taɓa yin shi ba. Ko yanzu aka yi sulhu, ko yanzu aka yi sulhu, a yanda take jin kanta, a yadda take ƙoƙari ta ga ta dawo da ƙarfinta, a yadda take ƙoƙari ta ga ta dawo da yanda ake jin tsoronta na dafa, ita fa yanzu a burinta maganar sulhu in fa ba ƙasar Iran ta gani a ƙasa ba, babu yanda za ta yi ta haƙura. To shine za su fake da maganar sulhu kuma su kai mata hare-hare. Ita kuma ƙasar Iran da yake ita ma irin su ce, yaren da suke ji shi take ji, shi yasa take kai musu hare-hare na kai tsaye, kuma yake musu ɓanna. Yake musu ɓannar da su kuma sun kasa yi suke yi, amma kuma tarewa take yi, sai dai ba a rasa ɗaya biyu, ɗaya biyu da yake faɗawa. Ita kuma idan ta kai sai ya shiga. To abin da nake so ku gane, sai ku je ku duba ya aka yi da Gaza, ya aka yi da Lebanon, ya aka yi da Yemen, ya aka yi da Yemen. To irin wannan abun fa suke so su yi da ƙasar mamaya, da ƙasar Iran. Ƙasar Iran kuma ta fi ƙarfin su, ta fi su ƙarfi, ta fi su hauka. Duk yaran da suke ji shi take ji. Shi yasa daga zaran an zo maganar sulhu za ta ce to ku zo mu sulhu. Ana cikin yi, idan suka dake ta, ita kuma sai ta mai da dukan, kuma ta dake su, kuma ta musu dukan da ya fi nasu. Sai su taso su ce gashi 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 gashi, duk fa wai dan su nuna duniya cewa su masu gaskiya ne, bayan sun nuna rashin gaskiyansu a Gaza, sun nuna rashin gaskiyansu a Lebanon, sun nuna rashin gaskiyansu a Yemen, kuma wai irin suke so su nuna. Shi yasa sulhu ba magana sulhu, ko yau aka zo magana sulhu, in dai ƙasar Yahudu za ta kai mata hari, to ita kuma za ta kai mata harin da isa, harin na isa, in kin isa ki irin wanda ne miki, kuma har su mutu ba za su taɓa yin irin harin da ƙasar Iran take yi musu ba, ba za su taɓa yi ba. Saboda haka duk masu tunanin cewa wai za a yi sulhu za a zo ƙarshe an dakata, babu, babu, ba za a taɓa yin sulhu ba. Yanzu babban takaicinsu, babban baƙin cikinsu, babban tashin hankalinsu shine ruwan Hormuz. Wannan ruwan Hormuz din shine zai jawo duniya masifa, shi zai jawo duniya bala'i, shi zai jawo duniya bala'i, musamman yankin Europe.
Saboda duk arzikinsu da dogaransu a Gabas ta Tsakiya take. Kuma yau Jamhuriyar Musulunci ta rufe, duk da ma ta rufe, na kaɗa su ta kama jirage sama da 200, har mai ya fara yin tsada. To idan ta rufe sun shiga masifa. To shi yasa a yanzu magana nake muku, Trump shi ya ma rasa ina zai kama. Kuma ƙarshe wallahi Trump ko jefar da hannun shi zai yi, wannan rababban hannun nashi yanke shi zai jefar da shi, ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta yi dugu-dugu da hannun. Idan ba ku gane ba, ina tunanin cewa idan Trump ya tabbatar da cewa wannan faɗan ba zai yi nasara ba, Europe suka tabbatar da cewa idan suka shiga wannan faɗan fa za su shiga masifar da ba su taɓa shiga irin ta ba, za su shiga masifar da ba su shige ta a yaƙin duniya na biyu da na uku ba, saboda duk masifa akan su za ta fi karewa. Saboda su na farko ba noma suke ba, ba mai ne da su ba, ba arziki ne da su ba, ba kai daidai abubuwan da za su sarrafa su yaƙin ba su da shi, dole ta wannan ruwan zai zo ya wuce. To idan kuka tabbatar da cewa yaƙin za a jawo, ba za su rabu da ƙasar Yahudu a yi fata-fata da ita ba, su kuma su yi ƙoƙarin neman sulhu. To ƙarshe dai Trump yana ji yana gani zai haƙura da wannan kafarar ƙasar Iran ta yi dugu-dugu da ita. Saboda mun tabbatar da cewa idan kuna neman dujal ɗin wannan zamanin shine Netanyahu. Netanyahu kuma ba zai taɓa bari a yi sulhu a dawo daren daren ba tare da ya ƙoƙarin ya dawo da ƙarfinsa ba, irin ƙarfin da aka ɗaga shi sama aka nuna duniya sannan aka jefar da shi. Har yanzu harin mamaki suke mata, ba su taɓa mata harin gaba da gaba ba tun da suka yi na farko. Har yanzu inda kuka ji an ce hari ya faɗa, to dai ba wai harin da ƙasar Iran take musu yana faɗawa kai tsaye kamar su ba, sai dai harin zamba cikin aminci, munafukan cikin gida, a assassinating din munafukan cikin gida shine kadai, kuma shi ma a cikin 10 ƙasar Iran sai ta gano takwas, biyu ne yake samun nasara. Saboda haka ku daina maganar sulhu za a yi shi, ku daina ba sa a ranku cewa za a tsagaita wuta, ku daina wannan. Duk yaudara ce ta ƙasashen Turai da kuma yaudara da ta Western media. Yaudara babu shi, kuma ƙasar Iran ta riga ta gane. In ba ku manta ba, dakarunmu na Lebanon wai da hannun wa suke faɗa ne? Da hannun Iran. Dakarunmu na Gaza da hannun wa suke faɗa ne? Da hannun Iran. Dakarunmu na Yemen da hannun wa suke faɗa ne? Da hannun Iran. Duka tun da aka fara faɗan nan ku ɗauko su, da hannun Iran ake yin sa. To yaranta kenan. Kuma kun san duk duniya ba wanda ya san ƙasar America, ya san ƙasar Yahudu sama da ƙasar Iran. Kuna tunanin irin wannan cin kashin da suka yi a wa'annan miskinan da suka yaudare su da sulhu suka koma yaƙi, kuna tunanin za su yi shi a ƙasar da suke ganin cewa ta fi ƙarfin su? Ƙasar da jirgin saman su bai isa ya ratsa sararin samaniyar su ba, bam ɗin su bai isa ya ratsa sararin samaniyar Iran ba, komun su bai isa ba, kuma ita idan ta tada zai je yi musu ɓanna. Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah jama'a, ku rabu da su su je su yi ta haukan su. Idan kuna biye maganganun su, kuna biye labaran su, su wa'annan Turawan da kuma su Netanyahu ɗin da dai sauransu, wallahi al'azim za ku zama manya manyan makaryata. Za ku zama manya manyan makaryata, saboda yanzu za su yi magana kuma yanzu za su rushe, kuma faɗuwar su ce ta zo. Saboda haka ku juya inda kuke samun labari, a ci gaba da addu'a. Allah nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai.